Kana da ƴan uwa, ƴan uwanka sun yi aure, sun hayayyafa, sun yi meye, family ɗinku ana yin abu za a ce wannan ɗan uwan mahaifiyarka ne, abokin kaza, ɗan uwan babanku ne, kaza. Amma a dinga gaya muku irin waɗannan kalamai na ɓatanci. Amma Alajiji ko a jikinka kawai saboda wata banzar aba siyasar gwamnati da ake ta lokaci tun kafin Abba gwamnoni nawa aka yi, nan da 'yan kwanaki Abban zaka neme shi ka rasa a gwamnati. Yau ne gare ka, gobe ga dan uwanka. Kujeran nan kamar ta aski ce, ana yi ma wani ne zo ya hau. Nawa aka yi mun kallafa a baya. Amma ka ɗau abun kamar wani abu, duk wanda ya taɓa Abba ko Kwankwasiya sai ka zo ka ci mutunci. Ko shikenan ba za a taɓa gaya gwamnati gaskiya ba. Shi Injiniya Sagir Koki ka san gudunmawar da ya bawa harkar Kwankwasiya.
Ƙwarin gwiwa. Da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja ai ya zama nagari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce bayansa.
gara da aka Jam'iyyar kace.
Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4+4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Har kullum dai muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya raya mu muka kawo har yanzu a wannan kafa ta sadarwa da ta kafafen yaɗa labarai muke ta ba da gudunmawa. Allah muna godiya a gare ka. Ina so in yi kira ne ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma in yi wa ɗan uwana a musamman wanda muke gwagwarmaya tare da su a kafafen yaɗa labarai, a wannan yaron Alhajiji na Goda, ina so shi ma ɗan ja hankalinsa akan irin abubuwan da yake faruwa. Da farko dai mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ne ya zaɓe ka kuma ya baka shugabancin al'umma, aka zo aka haɗa aka ba da gudunmuwa, wanda ni na san ina ɗaya daga cikin wanda aka ba da gudunmuwar kafuwar gwamnatin nan, mu da iyayen gidanmu, wanda kusan 70% su suka ba da gudunmuwa, wanda daga ƙarshe irin waɗannan matsalolin ne ta sa har suka bar jam'iyyar, suka koma wata jam'iyya wanda ba su kai sun kawo ba, wanda ba su da daraja, suke iya zuwa suke cin mutuncin manya, ko kuma kuke ɗauka har a samu matsala. Mai girma gwamna, mutane masu mutunci suke barin jikinka. Barin baka misali, a mai girma Kawu Sumaila, mai girma Kabiru Alasararum, mai girma Abdullahi Sani Rogo, mai girma Aliyu Sani Madakin Gini, da ire-iren wayannan mutanen da dama in na fito da su, da su aka haɗa aka karɓo zaɓen Abba, aka yi rigima aka ciyo zaɓen, aka je kotu aka yi rigima aka karɓo. Ƙarshe wasu mutane waɗanda ba su kai ba suke zuwa suke haɗa faɗa da gwamnati da waɗannan mutane, wanda ƙarshe har suka fita. Waɗannan yaran suna ɗaya daga cikin waɗannan yaran su ne.
Kafin ka tafi, duka waɗannan da ka lissafo su ma taimakon su Kwankwasiyar ta wajen ganin an ta sun samu wannan kujerar da suke nema. Da a ce ba sa Kwankwasiya ai sun gwaggwada a wancan lokuta ba samu ba.
To ko Kwankwaso ne ya gaya ma ka ce ni Sani Tanga na ce kaji ka gaya masa.
To
tsaya in ƙara sama, tsaya ka ji duk abin da aka yi a harkar Abba har aka gama, Sani Tanga ina ciki, ka gani ɗan yaro ko da ni aka yi. Na san duk abin da aka yi tun daga shigan mai NNPP har aka ci zaɓen Abba, har ya zama gwamna, har kowa ya samu kujerarsa, duk irin taimakon da aka ba su wa'annan mutanen suka ba wa'annan, suka ba wa Abban, su sun sani. Ka ajiye shi yasa kullum muna yi wai a dinga kallo na ana gayan wai ana cewa wai an taimaki wani, a'a an taimaki juna. Kowa an zo an haɗu da kowa, ba su iya cin zaɓe ba sai da su Kawu suka zo. Su Kawu sun zo sun haɗu da su an ci zaɓe. Mu tafi a haka, wanda bai sani ba Allah ya kai mu lokacin da za a ƙara maimaita zaɓen. In ba sa bari in ga tsaya ka ba wannan zancen muka zo mu ma ba. In wannan ne ai muna gaya musu kuma sun sani, kuma har yanzu mun tambaye su sun kasa ba mu amsa manyan, amma ba wa'annan yaran ba. Ka bari mu ƙarasa abin da ya kawo mu mu faɗa. Abin da ya sa nake gaya gwamna irin wannan abubuwan da mutanen da suka taimake shi ake sa suke barin jikinsa. Duk ka duba irin duk su Baffa Bichi, ire-iren su da dama duk sun bar tsarin nan, waɗanda su suka taimaki tsarin nan. Kuma ba kowa ba ne, irin waɗannan yaran namu ne na rediyo suke fitowa kafafen yaɗa labarai suke gaya zagin manya, suna gaya mutane maganar da bata dace ba. Shi kuma jagoran yana ji saboda bai baya iya musu tarbiyya, sai dai ya ziga su suke zagin manyan mutane. Yanzu bari in baka misali, yanzu Alhaji na Goda ina so in yi magana akan sa. Shi Yana ba gwamnati shawara, mai mukami ne na gwamnati, da yawun gwamnatin Kano yake magana. A jihar Kano ya sai da ya ci mutuncin marigayi dan masanin Kano, sai da ya ci mutuncin zuri'a, sai da ya ci mutuncin malamai, sai da ya ci, ba wanda baya cin mutunci a harkar nan kawai saboda ana taɓa Kwankwasiya. Ka gane? To abin da yake faruwa, idan da sanin Abba ake wannan harkokin, Abba tenuwa ɗaya kai kana so ka koma tenuwa ta biyu, ana kore masu amfani waɗanda suka taimake ka, su kuma wanda suke so su shigo tsarin suna ganin waɗanda suka taimake ka ma sun fita daga tsarin, ballantana su zo. Ɗaya kenan. Na biyu, Alajiji na Goda, na ji ka kayi magana akan Injiniya Sagir Koki yau kwana 2 ne a wata kafa yaɗa labarai, kana magana yana da alaƙa da 'yan APC irin su Kawu Sumaila, irin su Kabiru Alhassan. Shine problem ɗin Kwankwasiya, matsalar Kwankwasiya kenan. Ba za ka taɓa yin mu'amala da wani a waje ba sai ɗan Kwankwasiya. Wannan wani irin rubabbiyar ƙungiya ce, a ce ba wanda za ka yi mu'amala da shi sai ɗan Kwankwasiya. Injiniya Sarki Koki yana alaƙa da su Kawu Sumaila ta business, ta kasuwanci shekaru da dama tun kan a zo a wata shirman ƙungiya ta wata Kwankwasiya.
Kai ma fa kai
Tsaya in ƙara sama, bari ina zuwa. Duk ba wannan ba ne kamu ka san ita ta kamu, za mu baje Kwankwasiyar me rubabbiya ana gaya ma mun san ta fa matsorata. Ka gane? Injiniya Sagir Koki a birnin Kano muke, ni dan Dala ne, shi a municipal yake. Amma problem ɗin Kwankwasiya ba mu san me ba, duk mai yin alheri sai ka goyi ana faɗa da shi a Kwankwasiya. Injiniya Sagir ɗin nan, in ka cire rep a cikin birni, rep yana in baka sa shi a na ɗaya ba za ka sa shi a na biyu. Muna kallo muna ji. Na rantse da Allah Injiniya Sagir bai san ni ba, amma dai na san yana da alaka da mai gidana Kawu, aminin sa ne.
Yasa ka zo ka shafa
Sai shi yasa na zo in kare shi, in sa garkuwa in kare shi. Ka gane? Yana aiki, ka duba a cikin birni ga tituna, duk sati sai ka ji an ce ya raba mutane babura, sola, ya ɗebi yara ya biya musu makaranta, ana ta yi a cikin birni. Amma mu problem ɗinmu, mu 'yan rediyo wasu mu, idan ka je gun mutum bai baka abu ba ko ka nemi wani abu, sai ya zama abun zagi. Dama al'adar mu ce ana mana wannan kallon. Kuma wallahi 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 su uku ne ma rantsuwa a jihar Kano, wannan yaron Alajiji na Goda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka lalata tarbiyyar ma rediyo a jihar Kano, suka zubar da mutuncinta. Ina da dalili, kuma ina kira ga ahali iyalan Alajiji na Goda, musamman family ɗinsa, dan Allah dan Annabi ku ja masa kunne. Ba yanda za a ce Alajiji duk abin da za a ci mutuncin manya ko a ci mutuncin mutane kai za a sa. Alajiji na Goda, ka tuna fa abin da ya faru kwanan nan fa, wanda na ɗauka ya zame ma darasi. A kafar sadarwa fa aka zo ana cewa ana yi wa mahaifinka ƙazafi, ana yi wa mahaifiyarka ƙazafi. A kafar sadarwa fa a ce mahaifiyarka kaza ce, mahaifinka kaza ne, kuma ka gani ka ji. Family ɗin Alajiji kun gani kun kalla yanda ake kama sunan mahaifinku da mahaifiyarku ana faɗar munanan kalamai saboda wata banzar aba siyasa ana faɗa. Amma Alajiji na Goda, ko a jikinka gobe ma fitowa za ka yi kana dariya kana waye, wancan abin da aka gaya mahaifanka ba zai zame ma izina ba.
Fahimta fuska.
Da Allah dakata, duk fahimta in dai wannan ce, wannan harkar siyasa wannan ce, kada Allah ya sa mu yi ta. Ka kira mahaifina da mahaifiyata ka sawo su a wannan tsarin kuma in ci gaba da yi. Allah kar ka nuna mana wannan ranar. Kira nake ga family ɗinsa su nutsu, shi a yi faɗa, idan ba zai ji faɗa ba ko sai a bar shi duniya ta masa. Alajiji, ka aurar da 'ya'ya, kana da surukai, kana da 'yan uwa, 'yan uwanka sun yi aure, sun hayayyafa, sun yi meye, family ɗinku ana yin abu za a ce wannan ɗan uwan mahaifiyarka ne, abokin kaza, ɗan uwan babanku ne kaza, amma a dinga gaya muku irin waɗannan kalamai na ɓatanci. Amma Alajiji, ko a jikinka, kawai saboda wata banzar aba siyasar gwamnati da ake ta lokaci, tun kafin Abba gwamnoni nawa aka yi, nan da 'yan kwanaki Abban zaka neme shi ka rasa a gwamnati. Yau ne gare ka, gobe ga dan uwanka. Kujeran nan kamar ta aski ce, ana yi ma wani ne zo ya hau. Nawa aka yi mun kallafa a baya. Amma ka ɗau abun kamar wani abu, duk wanda ya taɓa Abba ko Kwankwasiya sai ka zo ka ci mutunci, ko shi kenan ba za a taɓa gaya gwamnati gaskiya ba. Shi Injiniya Sagir Koki, ka san gudunmawar da ya bawa Harkar Kwankwasiya daga shigowarsa zuwa yanzu, ka san gudunmawar da ya bayar?
Kuna daga cikin jagorori a wannan harka. Shin wani irin gyara kake fatan za ku samar a wannan tsarin?
Gyara da muke, in dai wannan abun ce harkar siyasa za a ci gaba da yi. Shi yasa na gaya ma Alajiji muke wa faɗa a cikin mu, yana ɗaya daga cikin wanda nake yi wa faɗa saboda ina da kyakkyawar alaƙa da shi. Ya zame masa izina, ya kalli irin ƙalubalen da ake yi masa, ya dinga sanin darajar iyayensa. Ba kawai saboda abin da za a samu ma kaga a jikin mutum ma kamar ba abu. Ya kamata ya san ya yi karatun ta nutsu, ya san wannan harkar ba mai ɗorewa ba ce. Akwai masu raka shi suna nan, su ma ina nan zan zo kansu. Akwai wani yana nan shi ma yana zaƙewa, yana yawan cin mutuncin mutane, shi da yake da kashi ma nasa yake yawo. Da wani wanda yake cire aljanu, aljanun ma suka shafe shi, shi ma ya dawo rediyo. Suna nan su ma, Allah ya kai mu lokacin zaka ji yanda zan yi da su. Wannan shawara nake ba mai girma gwamna, in kunne ya ji jiki ya tsira. Salamu alaikum.